علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan 9, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi, wato Uluwul Himma inda Rijalil Umma, kuma yau za mu tashi akan thalithan ko Uluwul Himma. Idan kuka koma shafi na 47, za ku gani kamar yadda ran nan ma na maimaita, amma saboda mu gane abin da ake ciki sosai, a koma shafi na 47. Ana wurin ya ce: hadhal mawdu' yajibu alaina ay bayana amraini fi ghayatil ahammiya. Ya ce a wannan maudu'i yana da kyau mu bayanin wato wasu al'amura guda biyu, waɗanda waɗannan al'amura suna da matuƙar muhimmanci. Haithu inna jami'al a'mal tarkanu ilaihima, domin dukkan ayyukan da musulmi zai yi ko musulma za ta yi, to sun jingina ne akan waɗannan ayyukan. Aiki, kowane aiki mutum zai yi, akan wannan za su tafi. Wa huma, sai ya ce waɗannan abun guda biyun nan su ne anniyatu wal ikhlas. Ya ce niyya da kuma ikhlasi, sai ya yi su guda ɗaya, amma daga baya da muka zo bayani ya raba su biyu ko. Ya ce ikhlasi farko, nan ba na ɗaya, shi ya fara ma magana, sannan ya ɗauko niyya, ita ce matsayin namba ta biyu ko. Sannan sai na biyu nan a nan wannan wurin sai ya ce uluwul himmati, yanda kuma za mutum zai ɗaga himma fi taskiyatin nafsil insaniya, ta yadda za a ɗaga ran ɗan adam. Lalle ɗan adam sai ya nemi abin da zai ɗaga masa himma kullum, abin da ke zaburar da shi, wanda zai riƙa kallo, in ma ta hangen abin da yake so ya zaburar masa hankali saboda yana ganin ga abin da yake so, in ma ta abin da yake tsoro ko ya zama na mutum yana jin tsoron wani abu, ta dalilin wannan sai ya ki aikata abin nan dan ya san in ya aikata kaza ga abin da zai biyo baya. Ya fito ko? To wannan su ne abin da yanzu muka je can za mu fara magana. Sannan bugu da ƙari, da muka karanta Uddatu Sabiri, wanda duk wannan banda kuku, amma dai saboda munasaba abin, sai aka ce imani kashi biyu ne. Imani yana akan wasu filoli manya-manya guda biyu, akan haka yake tsaye. Na ɗaya shine asabaru, sannan wa shukur ko, su ne ginshiƙai guda biyu. Sai aka ce shukuru, duk inda za a kai a komo, in ka kalli abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake ma, ka kalli wanda ya ma da wanda ake ma da wanda kake sa ran nan gaba kana so ka samu, da abin da kake fata da abin da kake jin tsoro ma, duk kana tunani ne kana kallon Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan zai sa ka sai kai masa godiya akan wanda aka yi ma, sannan kuma kana godiya dan a ƙaro ma. Saboda ita godiya tana kunshe da abu biyu a cikinta. Farko, kana jin daɗin wanda aka yi ma, don haka sai ka gode. To ka yi godiya da neman ƙari. Ya fito ko? Lokacin da ka yi godiya, to za ta wannan godiyan zai sa a riƙe ma wanda ka samu. Sannan godiyan nan za ta sa in an zo rabon wanda baka samu ba ma a sa da kai ciki, saboda kana cikin masu godiya. Ya fito? Wannan tun daga nan duniya har zuwa lahira, a shukuru ake samun wannan, saboda ayyuka ba su ne ma'aunin da za su sa a tsira a lahira ba. A'a, samun falala da kyautar Allah da rahama Allah ita ke ba da aljanna. Ya fito ko? Sannan sai sabar. Shi kuma sabar dagewa kake yi ta dalilin kana kaza, ba ka son kaza, zuciyarka ba ta son kaza, kaza na da wahala, in kai za ka ci wahala, ko da alwala ce a lokacin sanyi, tunda har falalarta aka faɗi, yin addu'a lokacin alwala, lokacin da jiki bai son alwala, aka faɗi falalolinsu. To sai mai haƙuri ne zai iya dagewa ya bauta Allah. In ba haka ba, ko dai ya ƙi yin bautan, ko kuma inda aka ce kada ya je kuma in bai haƙuri ba wajen sha'awa da mulazzat da jin daɗi da son ransa, to kuma can za ka gan shi.
To rashin haƙuri shi ya kai shi wannan wurin. To in yana da himma mai ƙarfi, kun ji inda rabtun yake, in yana da himma mai ƙarfi zai yi ƙoƙari wajen da ake so ya yi godiya ta hanyar ɗa'a, ya riƙe ni'iman da ya samu ya nemi wata, zai dage wajen kuma kada ya yi, shi ma zai himma aliya. In yana da himma mai ƙarfi to zai yaƙi shaiɗan ta hanyar yaƙin can da aka ce a yi, wanda dama yaƙin kala huɗu ne. Ibnul Qayyim sai ya ce mana yaƙi guda huɗu ne a cikin Zadul Ma'ad. Farko jihadun nafs, yanda mutum zai yaƙi ran da son ran nan. Shi ko yaƙin rai ba zai yiwu ba sai ga mai himma, wanda yake da himma ya abu uku. Farko, ya dage wajen neman ilimi. Na biyu, ya dage wajen aiki da abin da ya sani. Na uku, ya cije wajen isar da saƙon abin da ya sani don ya samu abokan aiki, saboda akwai aikin da ba zai yiwu ka yi shi kai kaɗai ba ko ka sani. Haka ne ko? Sai ka samu abokan aiki. To kaga sai ka yi wannan, kai himma wajen ka sani, kai himma wajen ka sanar, wajen kai aiki da shi farko awwalan, sannan kai himma wajen samun abokan aiki, dan akwai aikin da ko ka gane ba za ka iya yin shi kai kaɗai ba sai kun taru. Ya fito? To anan kuma sai ka ci magani su ma saboda himman nan, sai ka ci mata magani, sai ka zama kana sabarun, ka cije wajen bin Allah, ka cije wajen barin saban shi, ka cije in an samu jarabawa. Domin duk wanda kake kiran shi kana cewa ku zo mu daidai, yana nan yana jiran ran da zaka fada jarabawa, ko ku ruga ku tsira, ko ku ruga ka fada rami shi ya wuce, ce dama mun gaya ma manawi na haka ne ko? To ba za a yi wannan ba sai da himma, sai mai himma zai iya yin wannan, in ba ka ba zai yi ba. Sannan bayan nan mataki na biyu, jihadu shaitan, sai faɗa da shaiɗan. Shi ma faɗa da shaiɗan za ka yi himma ne, sai kuma ka tafi wurin neman makamai, inda za ka zo wani makamin kai ka caka mai, wani makamin kana tsaye a caka ma, a buge ma shi. Shine ka je wurin mahaliccinsa ta hanyar isti'aza, kana addu'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ina in yazo wajen alwala zai dagula ma, kai himma ku faɗa, amma faɗa da shi da kai da shi yafi ƙarfinka, to sai ka haɗa shi da mai shi. Wannan shaiɗanin da ake ce ma, ya sunan shi? Mai zuwa wajen alwala, walhan. Shi walhan shine mai zuwa wajen alwala. Kai zo ka kai ƙarar shurin mai shi, kai himma wajen addu'a, kai himma wajen kai ƙarar shi, a ma maganin shi. To sai kaga kai himma, kai bauta. Wanda ya biyo ka sallah, khinzab ko, shi ma in ya taso sai ka kai ƙarar shi wurin mai shi, kai isti'aza, kai tofi kamar yadda aka ce ma, ka bar shi da mai gidan shi wanda ya yi shi, kaga yadda zai ma da shi. To in baka da himma ba za ka iya yin addu'a ba, in ko baka addu'a ka halaka. Ku daure ku gane karatun nan, yana da gayatu ahammiya. To wannan shine abin da yasa muke nuna wannan babin yana da gayatu ahammiya a rayuwarmu, kuma yana da gayatu ahammiya a duk aikin da zamu aikata. Idan ka cire waɗannan abun, aiki ba zai amfani ba. Sau da aka shi shaiɗan ɗin nan da zaka yaƙai, zaka samu ƙarfi ta hanyar waɗancan abubuwan da muka faɗi baya, zaka tura sharrinsa ne guda biyu: daf'u shubuhat, daf'u shahawat. Idan yayo maka sha'awan wasu abu wanda za su karya ma haƙuri, ka je ka saba ma Allah, abun nan haram ne, sai ka cije. In kayan wani ne ya ce maka ka ɗauka, sai ka cije. Domin duk wanda yake tunanin zai yi arziki ta hanyar haram ya samu ya ji daɗi ya more, rashin haƙurin shi ne ya ja masa. Da ya yi haƙuri ma da ya samu ta hanyar halal, domin ya nuna wannan yana cikin littafinsa an rubuta masa. Ya fito? Wannan shine himma. Sannan shubuha, yanda shaiɗan zai zo ya ƙawata ma mutane wani abu. Shi shaiɗan dama haka ya saba, ya saba ya ƙawata wa mutane zayif, jabu, kamar yadda ka san mai yin jabun kuɗi. Idan ya yi jabun kuɗin naka gani ya ɗauka abin da gaske ne, ko fenti, ka ga abu da kyau amma fenti aka yi mai. To haka yake maƙarya fenti, haka yake yi ma haram fenti. Ya ɗauko abin da yake ƙarya ya mai fenti, ya shafa ma gaskiya baƙin fenti, ya shafa ma ƙarya farin fenti, saboda ya san akwai waɗanda za su bi shi.
Saboda haka daga nan sai a samu inqilabul mawazin, hat wato lokacin da asbaha al-haqqu batilan wal batilu haqqan. Wannan juyi ne na shaidan, kuma shi ma ƙarya ne, sai ya juya ma sai ya zama gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya kuma ta koma gaskiya. To da an samu wannan, an samu matsala. Ya fito? To masu himma za su yi taka tsantsan a wannan babi, gayatu ahammiya. Ya dan fito ko? To shi yasa yana da kyau mu tsaya mu fahimci babin nan, mu gano menene abin da yake magana, saboda wataƙila Allah ya taimake mu mu samu cikin waɗannan mu ta rayuwa muna gyaggyara abin da za mu gyaggyara kafin lokacin da za a kai mu can inda ake kaiwa a baro. Ya fito? Thalithan, shi yasa ce thalithan. To kaga can mun ce ai abin biyu ne, amma ya kasa ɗaya biyu, sai kuma haka ɗin yake, amma sai ya zo ya sa nan a ya ce to yanzu thalithan za mu yi magana ulul himma. Ta'riful himma, menene himma? Idan aka ce himma, me ake nufi? Alhimmatu ma hamma bihi, ay min amrin li yaf'al. In an ce himma, shine abinda mutum ya himmantu da shi na wani al'amari zai aikata shi. Yana so yayi wani abu, sai ya ce to yayi himma, ya himmantu zai yi kaza. Ko wani lokaci ma zaka ga da can ana magana, ai da iyayen mu can ko aiken mutum suka yi, in suka ga yayi zaune zaune sai su ce himma ka je ka gama wannan abin da aka saka ka dawo. To me kenan ake nufi? Yi himma ka je kai abin nan, ko ka je ka dawo yanzu yanzu kafin wani abu ya faru. Kaga ashe sun san ma'anan himma. To sai dai mu ka san amfanin mu, muna da kalmomi, matsalan mu muna da su, mun gane ma'anan su, amma wajen faɗi mu faɗi a baki, wajen aiki ba ma aiki. To shine babban mushkila. To dole ne mutane sai sun san wannan, kuma yana da gayatu ahammiya. Shi yasa da aka zo wajen anwa'ul ibadat a littafin da muke karantawa nan tare da mata na ɓangaren imani, da ya magana nau'ukan ibadoji, ya magana yadda suke, sai ya zo ya magana ya ce to dole fa abubuwan nan sai an kalla. Akwai ibadoji wanda suka shafi itiqadiyat, akwai wanda suka shafi af'al, akwai wanda suka shafi qawliyat, akwai wanda suka shafi hadda ɓangaren du'a'i, da kuma wanda suka shafi abun nan tunanin mutum yadda zai yi. To dole ne mutum sai ya tsaya yana kallon waɗannan bangarori ɗaya bayan ɗaya, kuma sannan duk wannan abin shine maɗaurin su: niyya, ikhlasi, himma. Ko ka yi niyya, ka yi ikhlasi, wani lokaci idan ka sake baka ɗauki babin himma ba, to zai ga abu ka san kyansu, ka san amfaninsu, ka san darajarsu, amma rashin himma zai sa da yawa ba ka yi. Ko ba wanda zai ce maka bai san muhimmancin karatun Alkur'ani ba. Duk musulmi ya san Ƙur'ani ba abin wasa ba ne. To amma idan baka yi himma ba, duk da aka ce in ka karanta aya 100 a rana sannan ne ka fita daga cikin shagalallu, in ba ya sa'a ba wani sai a sati guda bai karanta aya 100 nan ba. To rashin sanin amfanin shi ne bai ba, rashin sanin ladan ne. Kuma inda za a juya ladar da za a ce a karanta ƙur'ani a juya ta a kuɗi, ba wanda zai zo rana ta wuce bai yi ba. Bari in bari Malam Sani ya gama sannan mu zo ya ba mu amsa. Na yawwa, kana ji na yanzu? Ran nan muka karanta nan muka ce wanda ko bai karanta ko ina ba, ya karanta ƙul huwallahu sau uku, ga abin da zai samu. Muka ce idan ya karanta Fatiha sau shida, yana da lada karanci 7,320. Kana ganin akwai wata rana wani ba za ta wuce bai karanta Fatiha nan sau bakwai ba? Na? Yanzu ba dan kada in kure ka wada sai in tambaye ka in ce yanzu kai yau ka karanta Fatiha sau bakwai? Eh. Na? Ban ji ba. Ai ba su ake magana ba. Cewa yau ai kai ana filfili da farillai. Wannan daban aka ce ka karanta su. Shi wancan littafin da ya yi magana ba a nafila ya ce ba, kuma Allah ya sa ma kai magana kuma kai ka kawo shi nan ƙasar littafin. Ya ce jimalul hasanati ne bi da ƙa'iƙin ma'aduda. Ga yadda za ka samu girman ayyuka kamar girman duwatsu ɗirka-ɗirka, amma cikin 'yan mintoci. To sai ba da misali ya ce da za ka karanta Fatiha so shida, in an ƙirga ladar da za ka samu, za ka samu lada sama da 7,320 a Fatihan nan da ka maimaita so bakwai. Kaddara duk baka samu daman karanta wasu surori ba.
To in mutum yana da himma, ko daga kwance yake, in ya tuna yau ko wannan bai yi ba, ba zai yadda gari ya waye yau wannan ranar a kulla fayil ɗin shi ba wani aiki mai kama da wannan ba. Kuna gane abin da nake nufi? In ya tsaya ya duba ko tun da safe har yamma ya yi ta jago-jagon shi, yanzu har ya kai kan gado, sai ya auno, tun da ai ana son duk sanda muka kwanta mai muhasaba ko, sai mutum ya kwanta da sa ya ce to yanzu tun da safe yanzu me na yau, inda yanzu a kaddara in mutu yau a ce ga aljanna, a cikin ayyuka na muhimmai wane na yi daga safiyan nan zuwa yanzu, gashi yanzu har na ƙara dawowa zan koma makwanci. Tunda makwancin nan ko ya zama na gaske ko ya zama na wasa, amrun mumkin, wata rana da in ka kwanta sai da ɗauko ka, amrun mumkin. To sai mutum ya auna wannan ya ga cewa ai bai komi ba. Kana ganin daga kwance minti nawa zai ce ya karanta ta sau bakwai ɗin? To misali in yi haka nan, kaga ai ya samu wancan ko? Me yasa yayi wannan tunanin? Me yasa yayi aikin? Himma aliya. Wanda yana da himma babba. Himma shine abin da za mu yanzu. To da zaka kaddara yau a ce ma dukkanmu nan mazanmu da matanmu, da yau alat ne na kuɗi mutum zai ji, ka ɗaukai ma a yawan wannan kuɗin 7,320, sannan mutum ya zo kwanciya sai ya duba wayar shi, shi alat ɗin nan na 7,320 bai shigo mai ba. Kana ganin zai bacci bai karanta wannan abun alat ɗin nan ya shigo mai ba shi ma, ko da shi mai kuɗi ne, ko biredi ya saya da safe ko kati na zai bari ya wasa bai karanta su ba? To shine matsala. Na'am, ba mu kaɗai ba ne, haka ɗan adam yake shi. In dai ba da gaske aka yi ba, muka yi koyi da waɗancan na da ba, to ita duniya dama da ita da lahira kamar kishiyoyi ne. Wannan na jan ka yana so ya ƙwace, wannan na jan ka yana so ya ƙwace. Kamar matanka ne guda biyu, in suna da hankali me suke yi?
Ai kaya wani bayani kuma.
Eh.
To ai ba su da hankali.
Kaga ji wala sani abokin tafiya ne ba sosai. To gaji. Ba su da hankali ko malam sani? To idan suna da hankali, muƙaddara kowace ƙoƙari take ai ta samu shiga wurinka ko kuma ta ƙwace ko? Maimakon su koma suna dambe su ya su, ai kanka ne za a yi. Wannan na so ta ƙwace, wannan na so ta ƙwace. To su haka suke da duniya da lahira. Ita duniya tana so sai ta ƙwace ka, ita lahira tana so sai ta ƙwace ka. To duk wanda ka karkata gare ta sai ta sakan ma ɗaya. Idan ka koma lahira na so ta ƙwace ka, aka yi aka yi aka yi aka yi ka zama ɗan lahira, abu ya gagara, sai ta sakan ma duniya. Idan aka yi aka yi aka yi lahira ta yi ta yi ta yi ta ƙwace ka, abu ya gagara, sai ta haƙura sai ta bama lahira, ka zama ɗan lahira. To da aiki ne ake abin nan ɗin waɗannan. To dole sai da himma aliya. Wanda yake da himma mai ƙarfi sosai shine zai fafata ta yadda zai ƙoƙari ya yakice wannan gidan har ya zama ɗan can wurin. Wanda bai da himma, da an fara faɗa da shi zai saki can ya ce ba zai iya ba, bari ya dai zauna nan, shine sai ya ƙasa shi. Ya fito? Shi yasa aka ce masu himma maɗaukakiya kullun saboda himman nan toransu yana sama ne, yana al'arshi. Arwahuhum tahulu hawla al'arshi, rayukansu suna zagayawa ne wurin al'arshi. Shi ko ɗan duniya wanda yake da himma safila, shi kuma kawai ran shi yana nan ƙasa. Na haka shi daga bayi sai gado, sai ci, sai bayi, sai gado. Sau da haka shi ran shi nan yake. Don haka ko cire ran shi aka yi, shi dama ba za a yi sama da ran shi ba, tunda shi ɗan ƙasa ne. Shi ko wancan an cire ran shi za a yi sama da shi, saboda shi ɗan sama ne. Aljanna sama take, wuta ko ƙasa take. Ya fito? Ku daure ku gane karatun yana da gayatu ahammiya. Saboda haka shi wannan wal azmul qawi, sannan da himma ko niyya da mutum yayi mai ƙarfi akan zai aikata abu, wannan shi ake ce ma himma. Wal jam'u, idan aka ce jam'in himma shine himam. Wa hamma bil amri, idan aka ce mutum yayi nufin yin abu, ay azama alal qiyam bihi wa lam yaf'alhu, shine ya tsayu zai aikata amma bai riga ya aikata ba, Sai a ce wannan hamma bihi, kamar shi yadda aka yi magana Annabi Yusuf, aka ce wa hamma bihi, hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. To kaga wancan ba a aikata aikin ba ma. Wannan shi yasa wasu suka ce ai dama in ma an kalla a luga, hamma baya nuna an aikata aikin, saboda haka ba aikatawa ya ba. Aka dai bayanin da aka yi can. Wannan magana an ce in kana so ka duba, unzur al-mu'jamul wazi, wannan wajiz, shafi na kaza, in kana neman wajen jam'in wannan lugha ne. Yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala: himmatun, in an ce himma, ai matsayi ne na fi'ilatun kenan min al-hammi. In an ce wannan aiki ne, fi'ila, wani abu ne na niyya, himma. Wa huwa mabda'ul irada, shine farkon nufi idan mutum yana so ya wani abu. Walakin khassuha bi nihayatil iradati, ai wannan ko falhammu mabda'uha wal himmatu nihayatuha. Suka ce saboda haka sai suka ce ham shi manufa, farkon abin da mutum yayi niyya abu kenan fari. Walakin khassuha, sai suka keɓe shi, suka ce bi nihayatil iradati, shine ƙarshen nufi, mutum yayi nufin abu. Falhammu, na haka hammu ai mabda'uha, shine farkon. Fal himmatu, wal himmatu nihayatuha. In ko daga hamma an yi niyan abun, himmatu an tukuri abun akan cewa yanzu ana so ma a ga wannan abu da aka yi niyya ya an zartar. Kamar misali, mutum ne niyya yana cewa gobe za mu yi diga a can wurin, to hamma kenan. Sai aka ga an zo an zube kayan aiki kuma da diga, har an ɗauka an keta an fara, an ce to bismillah. Ka zo wani lokaci wani shahararren mai diga in zai ɗau digan nan har sai haka, ko me ake sa a wurin, ko me yake ƙara ma abun, ni dai ban sani ba, amma dai zaka ga wani in ya tashi sai yayi haka. To za a sha na him to ka yawwa, kaga wannan ba injin oil ba ne, ba wani abu ne, amma kaga hakan nan dai in ya fara digan nan, ba wanda bai iya diga ba baka taba ganin ma yayi haka nan dama. Amma gwanin diga in ya ce kawo mu gani, ya haka, ya anshi digan nan ya fara, ko mai faskare, zaka ga abin da zai yi a wannan wurin. To menene wannan yake nuna ma? Wannan tofi-tofin ba addu'a yayi ba, amma abin da ake nuna ma wannan azama ta cewa lallai aikin nan da gaske yake, zai yi shi kuma za a yi. Ina fata an gane. To kaga daga nan yanzu ya zama nihaya ta himma, wannan aiki zai yi, za a yi shi. Wani lokaci ma har sai ya ba wasu haƙuri, ya ce kuɗan ba da wuri nan ku gani, kuɗan ba da wuri, sai ya ƙara. Duk abin da kake gani na ishara wajen in za a yi dambe ko in za a yi aiki, isharori ne na himma. Idan ka ga mutum ya naɗa hannun riga ko ya naɗa wando, kafar wando, me kake ganin za a yi? Yana ce ma bari, bari, ka ce ba za a bari ba, ya ce to shikenan, ba za a bari ba ko ba za a bari ba, ka ce ba za a bari ba ko, kaga yana naɗa wando, ya naɗo wando, me kake ganin za a yi daga nan? To ko kuma shi in ya ga da gaske kake, daga nan ya yaya? To in ya ga alaman in an zo himman ka ta fi tashi ƙarfi, daga nan sai ya yi wannan. Ashe kaga azma ta yin abu da kuma za a zartar da shi wani abu ne. To haka ake so wajen aiki. Kada daga kwance ko ka ƙi zuwa makaranta, in ka zo masu karatu suna cewa Allah ka ba mu ilimi, kana daga kwance kan gado kana amin, Allah ka ba mu ilimi, kana amin, amma ba ranan da ka taɓa tashi ka biyo masu zuwa makaranta kana zuwa. To gaskiya ne za a samu, amma an zo rabo ban da kai, za a raba, za a ba wasu wanda suka yi wannan himman, wanda suka himmanta su kan sun yi addu'a kuma sun yi aiki, za a ba su. To amma an zo rabo kai ban da kai. Koko an tafi roƙo, wannan ya ɗau durum, wannan ya ɗau kaza, wannan ya ɗau kaza, kai ka je hannunka biyu, koko ka ɗauki marfin kwalba ka je da shi. Kaga in an raba ma sai a zuba ma naka a marfin kwalba gwargwadon himmanka ta abin da ka ɗauko wajen a zuba ma, gwargwadon kuma abin da za a baka. Dan ba a ce ma juya bayan gwangwanin shi ma a zuba ma. Haka ne ko? Ashe in kai himma ka himmantu, in abin ya samu ma za ka samu da yawa, ya ɗan fito. Saboda haka nan shi yasa aka ce falhamu mabda'uha, saboda haka shine nan. Wannan kuma wal himmatu nihayatuha. Wal amma taqulu, ya ce ga magarin mutane sukan ce qimatu kulli imri'in ma yuhsinu, kiman mutum kullun shine abin da yake ya iya. Kimanka, matsayinka, menene kake iya yi, me ka samar, me kake da shi, shine kimanka.
Wannan amma suke cewa wal khassa taqulu qimatu kulli imri'in ma yatlubu. Shi ma yuhsinu suka ce bai yi ba. Malam Sani, ni ma ban yadda yayin ba, amma dama kuma tunda ya ce amma ya ce kaga ba damuwa. Yanzu wani in aka ce maka ga wani abu za a yi, in aka ce tsari ne da baki, in ya tsara ma shi sai ka sha mamaki. Amma aka ce to tashi mana, sai ce nan fa kadai. Haka ne Muhammad, wannan Hassan bin Thabit, idan dai abin da za a yi da harshe ne ya faɗi dan kyau, ba abin da bai iya ba. Amma in an zo abin da za a yi aiki, wanda za a ce na aiki ne na aikatau, to baya ciki. Ya ce shi a daina sa shi cikin aiki, in dai aiki za a yi da jiki ko da ƙarfi, a daina sa shi ciki. Amma in abin da za a yi da harshe ne na a tsara da harshe a faɗi, to wannan shi ne gaba-gaba. Amma kaga duk da haka nan a wannan ɗin kuma ɗan aljanna ne shi, ka gani, saboda wannan ɗin ya ba da gudunmawarsa, amma bai kai na waɗanda suka yi wancan irin na biyun ba. Na'am, tambaye ni wannan, ana sani in faɗi, in ban sani ba in ce ban sani ba.
To wannan ba Allah mai harshe nan ko shine wanda idan kafirai suka wa annabi wani magana, shi kuma sai ya zo ya kare annabi?
Lallai kam shi ɗin ne, ashe ma ka iya ma, shi ne fa da harshen nan. Kuma wannan dalilin wannan ma Ummul Mu'minin ta ce ta yafe masa dan ya zame cikin harshen. Da aka zo aka yi magana hadithul ifki, yana daga cikin wanda ya zame ciki, shi ma aka ja shi ya faɗa ciki, amma ta ce ta yafe mashi. Ta ce saboda abin da ya yi ma manzon Allah, ya kamata tunda tana son manzon Allah ta so wanda duk ya ba da rai shi saboda manzon Allah, ya taimaki manzon Allah, tana son shi sa dalilin wannan, da aka ta yafe mai saboda ya kare manzon Allah da harshen shi. To amma kaga da aka zo aka yi yaƙin, ana yaƙin Khandak, da aka zo aka faɗo cikin gida, kafirai suka biyo ta wani lungu suka sababo suka shigo. Ai kaga mata ne aka bari, aka ga mata za a ci masu mutunci. Safiya kuma gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma dama mayaƙiya ce tun tana, shi yasa ma ɗanta Zubair bin al-Awwam ya gagari mutane. To kaga abun nan ne, kaga ah ko haka ne, eh, ɗanta Zubair bin al-Awwam ita ta dinga koya mai faɗa. Na Abdullahi bin Zubair nake so in ce, mijinta ne ai Zubair bin al-Awwam ne. A yawwa, to ku dai gyara wannan kada mu kwaba. Shi Zubair bin al-Awwam din shine dan Safiya. Eh, yawwa, shi ba shine kuma yazo ya aure Asma ba, Asma binta Abi Bakar. Yawwa, to Zubair bin al-Awwam lokacin ya rasa baban shi tun yana ɗan yaro, sai mama sai ta ce galibi yara in suka taso wurin mama akan ce ba su da baba, 'ya'yan mata ne. To ita ba ta so a ce ma ɗanta ɗan mace, don haka za ta kai shi daji ta koya mai yaƙi da hawa doki da sukuwa. Ta kai shi ta dinga gara shi a cikin daji yana shi har dangin baban suka ce sai sun ƙwace ɗan nan, saboda gaskiya in aka sake za ta kashe ɗan. Ta ce ita da ɗanta ta abin kashe shi, so take ta maida shi ya zama namiji, don kada a ce mace ce ta mai tarbiyya, wata rana zuwa riƙa ce mai ɗan mace. Ta ko koya mai yaƙi da in ya shiga daji shi kaɗai ma ya isa. Kuma baka ga da aka yi mai wannan tarbiyyan ba, ka zo aka ce duk wanda ya kashe kafiri wajen yaƙi to za a bashi wannan kafirin a lahira, ya tattara shi, ya tattara shi, in dai suka yi mubaraza ya kashe shi, to za a bashi kafirin ya kama shi da kanshi, je ce to shiga gidan wuta gashi nan naka, tura shi cikin gida, shi kuma ya gaji gidan shi na aljanna, ce kai kuma gidanka na aljanna. Ya ce haka ne ya Rasulullah? Ya ce to sai da ya kashe 100. Yi ma mubaraza, fito na fito, sai da ya 100, har sai da aka ce kai Zubairu kamar mu wasu haka nan wannan kai ka je ka ɗebe kofi kawai, kamar masu 100. Ehe, na to kaji kuma da aka taso shine farkon wanda ya zare takobi saboda jihadi. Na bai da me? A to ai shine dama, shine dalilin ai tarbiyyar da ta mai, ta ce so take zama namiji tun yana yaro, bai taɓa rugawa ba, har jinin shi ma da ya fito ba. Ka duba Abdullahi bin Zubair ɗin, ba su ne wanda suka zo suna wasa ba, Umar ya gansu akan hanya suna yara, saura suka ruga, ɗan shi ma jinin shi, Malam Sani, Umar ya zo zai wuce radiyallahu anhu, yara suka gani suka ruga da gudu, shi bai ruga ba. Ya ce me yasa da ka ganni baka ruga ba? Ya ce ya amiral mu'minin, saboda me zan ruga? Na farko dai abin da muke yi ba abin da aka hana ba ne, muna koyon yaƙi ne, muna wasa, muna koyon abin nan.
Sannan na biyu, hanyar nan bata matse ba ta yadda in ka zo wucewa ta nan za ta matse ka kasa wucewa. Hanya da faɗi, ka bi ta nan kawai ka wuce, mu ma muna aikin mu. Ya ce wannan yaron a lura da shi zai zama wani abu. Dan wannan ɗin kenan fa. To ga Urwatu bin Zubair kuma, shi kuma kalla, shi ne aka zo aka ce za a yanke mai kafa saboda tetanus, aka ce ana so ya sha wani abu wanda zai tafiyar mai da hankali, ya ce ayi na, ai lokacin da ake so a zo kusa da Allah ba sabo ake ba. Ya ce a bari kawai kabbarta sallah a zo a datsa kafan, ba zai ji ba in yana sallah. Ta aka zo aka datsa kafa da zarto, aka yanke ta daga kwamri har tun tsakiyar kwamrinsa aka bi ana ja da zarto sai da aka gutsure ta, amma bai motsa ba, yana sallah. Sai da aka ɗauki jini na zuba, aka ɗauki wannan ɗin aka tsoma cikin tafasasshen man gyaɗa, sannan ne ya faɗi ya suma. Bayan nan kuma duk da haka ya tashi ya ɗauki wannan ɗayan da aka yanke, ya ce ya Allah ka shaida wannan kafan tun da take bata tako inda ka ce ka a taka ba, an tsare ta wannan. Sannan kuma ina gode ma ya Allah, ka bani gaɓoɓi guda huɗu, ka anshi guda ɗaya. Kai Allah na gode ma, waye kai ka karamci mai kyauta, kai ne mai kyauta da ƙari. Ka ba mutum huɗu amma ka tashi amsa ka anshi ɗaya ka bashi da uku. Kai Allah na gode ma. Gaji himma ce, za ka ga misalansu suna nan gaba ai, sannan cikin littafin za ka ji misalansu. To saboda haka waɗannan su ne himma na abin nan ɗinsu. To shi ne wancan Hassan ɗin da muke magana, da aka shigo kawai ita Safiya ta ga za a ci mutuncin mata, kawai ta hau ta sama kawai ta diramma babban kafirin da ke cikinsu. Kafin ka ce kwabo ta murɗe mai wuya, ta cire makamin da ke jikin shi, ta yanka shi, ta gutsure mai wuya. Mace ce, gwaggon manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa kake jin Ali bin Abi Talib yana cewa, kaga dai Ali bin Abi Talib ya ce jaru, aka ce jaruntar shi ba ta wasa bace. Wani lokaci ma ana ce mai ne zaki ne. To amma shi ne yake zuwa yana cewa duk jaruntar wani jarumi bayan manzon Allah yake. Saboda idan yaƙi yayi zafi aka yi masifa, jarumai waɗanda ba su taɓa gudu ba wajen yaƙi sukan koma su koma bayan manzon Allah suna laɓewa. Shi kuma yana ci gaba yana tafe, kuma wani lokaci bai riƙe da komai sai bulala kora dabba shi, kuma ka zai tunkari kafirai. Ga kuma su suna gani sai dai su laɓe ta bayan shi. Ya zama kamar irin tankan nan da in ta taho kamar shi ne kwatankwacin tanka, tana tafiya tana turawa kawai, su kuma sai dai su biyo ta baya su laɓe. Yana kilarin ɗinsu, manzon Allah na abin nan ɗinsu. To kaji gwaggwansa ma, kaji gwaggwansa. Kuma duk ka kalli gidansu, kalli Hamza ka gani, ya ka gani.
Abin da gado ne ba.
To akwai gadon, akwai himma, akwai himma. Ba za ka ga abubuwa ne suna lalacewa. Da za ka ga wani abun ana yi, za ka ga kaman wasa ne iyayenmu in kai raki akan wani abu su ta faɗa su ta yi, ashe wani abu suke so su kafa. Amma yanzu ina, ba bambanci tsakanin mazan da matan, duk iri ɗaya ne yanzu. Allah dai ba mu mafita. A to yanzu inda da ne kai yanzu irin yanda in da ne ka kaddara, mun san cewa yanzu mun shiga wani hali na masifa na jarabawa. Amma kai ka san dai ƙauyuka yadda 'yan ƙauye da su da 'yan ƙauye, a ce yanzu 'yan ƙauye sai su zo su shiga cikin gida su bi layi tun daga layin farko, kowa na jin motsin su har su kai gidan ƙarshe, ba wanda ya leko aka yi wani abu. In da ne kana gana ka zai yi? To ka gani? To akwai abin da muka yi ma Allah, shi yasa kawai aka sa mana tsoron ya wuce na misali. Waɗannan 'yan adam ne, kuma can ƙur'ani da zai yanke tsoro sai da ya gaya mana ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Da ake gaya ma musulmi ku je ku yi jihadi, sai aka ce kada ku ji tsoro, in kuna jin raɗaɗi su ma suna jin raɗaɗi, kamar yadda kuke jin raɗaɗin nan su ma suna jin raɗaɗi, kowa in an taɓa jikin shi shi ma yana ji. Sannan kuma ku kuna fatan wani abu a wurin Allah wanda su ba sa fatan wannan. Wannan yasa sahabban manzon Allah sai suka cije su, ce tun da haka ne kau muna jin raɗaɗi su ma suna ji, sannan mu in an samu mun mutu shahada muka samu aljanna, su kuma su tafi wuta, to me zai sa ba za mu daure ba mu faɗa? To ka gani? To amma yanzu tun da mun zama duk iri ɗaya, dole ne mu ta ganin kaskanci iri iri ɗaya, ba wanda za mu iya, babu wani abu kaskanci za mu ta ganin shi. Allah ka ba mu mafita. To saboda haka nan wani zaka gani nan da aka ce ƙimatun, kaga amma suka ce ko ya suka ce kiman mutum shine abin da ya sani, abin da yake iya yi. Su kuma khasa suka ce qimatu kulli mri'in ma yatlubu, kiman kowane mutum. Har yanzu ban gama mana Hassan ɗin kawai Malam Sani, sai na tafi wani wuri.
Da ta gama ta yanke mai wuya, ta yanke mai abu, sai ta kira shi ta ce, Hassan, zo ka cire kayan shi ma ka sa a jikinka. Ya ce, goggon manzon Allah, ki haƙuri, ni ba zan iya ba, kisan ni ba ni iya yin faɗa. Dama shi ta fara ce ma gafa kafiri ya shigo, Hassan, ka tashi ka tarbai kai mana maganin shi. Ce ba zan iya ba, kun san dama ni ba ni iya faɗa, baki na dai zai iya magana. To da ta gama da shi kuma ta kashe, ta yanke, ta ce je ka cire kayan shi ka sa. Ta ce, ya ce shi ba zai iya ba. Ta ce to ita ba dan kar ta ga al'aura ba, da ta je ta tuɓe mai kayan ta ba shi, shi ya sa ta tafi abun nan ba, amma saboda kada ta ga al'aura sai ta ƙyale shi. Tana mace durowa fa ta sama, ta hau wani wuri ta duro. Kai yanzu da mazan da matan duk wanda ya duro ai sai dai asibiti. Tun ya hau wani wuri fashewa mutum zai to ana faɗowa sai ga fus kamar curin hura ya fashe, sai asibiti daga nan. Malam Sani, ba ka gani? To.
Ya abin ma da ke magana mai lokacin da ake mutum ya to shi ana yanke ɗan kwali, shi ma ya zo ya kwanta a yanke shi.
To duk an yi sosai, an yi sosai. Zunubi ne, sabon Allah ne mana yawa, sabon Allah ya yawa, ƙwaƙwalwa toshewa za ta yi, mutum ba zai iya yin wani abu ba, abin da mutum zai yi. To wannan shine dama abun. Qimatu kullu mri'in ma yatlubu, sai ya ce shi ko kiman kowane mutum ba ma yuhsinu ba, ma yatlubu, abin da zai tashi ya nema ya ce sai ya samo. Yuridu anna qimatal mar'i himmatahu wa matlabuhu, shine kiman kowane mutum himmansa da abin da kuma yake so ya samu. Ba kawai ya ce mai kyau ne kaza, mai kyau ne ya zaman sheki, ya za a yi haka? Wa qala sahibul manazil, ta gashi nan ya ce alhimmatu ma yamlikul inbi'ath lil maqsud sirfan. Yace himma shine abin da ke mallakan abin da zai zaburar da mutum zuwa ga abin da mutum yake so tsantsa, sirfan nan tsantsan abin da kake so, abin da zai zaburar da kai wajen samun abin da kake so tsantsa. Misali yanzu da za ku zo neman aure, wannan kana son ta, wannan shi ma yana son ka, ku biyu ne samarin kuna so. To ita mace da kake ganin ta nan sai ka sha mamaki, domin ita mace tana da abin mamaki. Ana iya zuwa a tsammanin in sarki ya fito ko ɗan sarki ya fito ko shugaba ya fito, sai a ɗauka kai tsaye za ta so shi. Haka ne ko? Ba dole ba ne. Ana iya sarki ya fito ko ɗan sarkin ya fito ko shi sarkin ya fito, sai ta zaɓi bafade. Na? Ko a wannan zamanin himma na aiki, Malam Abubakar, sukan yi haka ɗin yanzu ma. Amma kaga himma da kake gani, wani lokaci wani in yayi himma, yayi wata himma, in yayi mata kyauta, ita za ta kalle ne da matsayinsa da irin kyautar da yau. Shi kuma wancan mai kuɗi sai ta kalle da matsayinsa da irin kyautarsa, sai ta rena kyautar mai kuɗi, sai ta ga himman, sai ta yaba kyautar mara kuɗi, amma kuma ta san ƙoƙari yayi wannan kyautar. Ka fahimci abin da nake nufi? Sannan kuma sai ta ƙara juya abin, sai ta ce shi mai kuɗi so yake yi ya saye ta da kuɗin shi, shi ko wannan so yake ya samu son ta amma ya haɗa da himmar shi. Akwai mai wannan tunanin? Malam Sani, ka yadda ko? To sannan kuma in kuka fafata da yanzu, mai kuɗi zai iya yana neman aure, talaka wanda ba mai kuɗi ba mai himma yana iya neman aure. Shi mai kuɗi zai yi babbar kyauta amma sai ya yi wata guda ya yi. Shi ko talaka zai zo yau sai ya zo da cingam, gobe zai zo ya zo da ɗan bututun wani abu ya miƙa mata, gobe gata ya zo da wannan ya ɗan miƙa mata, wannan ya zo ya ɗan miƙa mata wani abu. Kaga waɗannan ƴan mitsi-mitsin da suke maimaituwa saboda himman shi, sai ta buge waccan babbai da ake daɗewa ba ba. To himma tana da gayatu ahammiya a wani wuri, ban ce ko ina ba, amma dai aksariya ita mace zai ta baka mamaki. Shi yasa in kana so ka zauna lafiya lau da diyarka mace, kakka bari ta saba da kowa sai lokacin da tashin auren ta yi. In ta riga ta saba da wasu, sai ta saba da wanda yake ko ta ina ba su yi daidai ba amma sun saba, sai ta ce yana burge ni, yana burge. In ta fara lissafo ma burgewa har sai kun kwana kun yi awa 24 bata gama baka labarin inda yake burge ta ba, sai ka rasa to wani zaka datse, saboda ta daɗe da shi, ta saba da shi, ta san himman shi, ta san ƙoƙarin shi, ta san kazan shi, ta san kazan shi, sabon nan da suka yi. Shi yasa wani lokaci saurayin kusa da gida yake illa sosai, saboda shi saurayin kusa da gida wani ba so yake ba ma, ba da gaske yake ba, amma duk sanda ya wanka ta gan shi, duk sanda ya dawo ta gan shi, duk sanda ya fita ta gan shi, Kafin ma ya ce tana son shi, yana son ta, in ma zai ce sabon da ta yi da ganin shi da burgewar da ya mata ya ci wajen kashi 40 cikin 100 kafin ma ya mata magana, saboda kusa da gidansu yake, kullum sai ya gan a ce wance, ta ce ina kwana, ya ce ina kwana, ta wuce. Ita ma shi ma ya da ina wance, ina sai ya ina zaki ne, ta ce mu je raka ki ma. Ko tambaye ta akai, wai ya kuke da wanta, ce ba komai, makwabcin mu ne, muna abin arziki da shi, abin arziki ta in ba ya sa ba sai kun tashi mata aure ta kita ce shi take so. Na? Amma sha iko. Kakka bari ta saba da kowa, kar ta saba da kowa, kar ta saba. Haka Allah ya kwakwalwarta, in ta saba da wani ɓamɓare ta daga gare shi zaka sha mamaki. Kuma ba ruwanta ita lokacin da ta ga dama ta kwaso abin da ta kwaso, ba ruwanta duk abin da za a gaya mata irin wannan abin ta ce to amma dai gaskiya dai to ita dai ta ji, amma dai gaskiya ita dai wallahi bawan Allah ne shi. Kaga ta rusa duk abin da kuka ce. To.
Ai ko ba aure ba, mai naci masifa ne.
Eh?
Bai san abin yana ce ma masifa.
Mai naci, to kaji ko? Ko ba aure ba mai naci wanda zai naci da abu. To. To amma dai yanzu kam Malam Abubakar ai ya ce abin yana canzawa sosai, yana canzawa. To ba shi yasa su waye su canza ba. Nan fa ne bakon malami ya ce wani abu ya faru kwanan nan a unguwarsu, yana ba da labari ya ce Allah ya kyauta Malam Usman abubuwa da yanzu. Ya ce kusa da gidan shi wani ya zo yana neman aure, sai ya ƙi fitowa da sifar shi ta asali, yana zuwa neman aure Malam Sani. Ya zo ya samu ɗan rigar shi kawai sanyo silifa zuwa lokaci. Ashe wani gwanki ne ba a sani ba. Sai ya sanyo ɗan rigar shi ya zo, ya samu wannan suka fara magana. Sai aka samu wani shi ko wanke motoci yake, da an kai mai wankin mota sai ya ɗauko ya zo ya nuna mata, ta gani ta ce ta wannan ma, ya ce a da wata ma gobe ma za gobe ma da yamma ma ya zo da wata dan ƙareriya kawai ta gani. Har an sa rana sauran sati ɗaya a yi aure, ta zo ta ce gaskiya ita kam ita gaskiya bai mata ba, ita wannan gaskiya wancan yake so. Aka ce ka amma kin an buga kati. Baban nan ya ce yanzu mutane ba su yadda su fito da sifarsu yadda aka sani. Mutumin nan daga turaren da yake sawa muna jin kamshin turaren nan, ya kamata a gane turaren da yake sawa kadai a gane abun nan ne. Kuma turarukan da ya bada ma nan gidan ya kamata a gano turaren nan ya nuna ko shi wane ne. Suka ce ba wani, aka ƙi. Shikenan baban ya kira shi ya ce mai kai haƙuri, yanzu kai ka zama ɗana, ko an yi auren nan ko bai auren nan ba, amma ba za mu cuce ka ba. Mun zaunar da yarinyar nan ta zo ta fara yin wani take-take, sannan muka zaunar da ita muka fahimci cewa gaskiya yanzu wani yaro yana zuwa nan da abin nan ya hure mata kunne. Mun yi duk yanda za a yi a jawo hankalinta, abin nan ya gagara. Saboda haka muna baka haƙuri. Ya ce ba komi, ai dama mutum in zai aure a wannan zamanin zai nemi inda ake mai so ne na gaskiya, shi yasa zai yi dabarun shi, shi ma ya san ya samo so ne na gaskiya. Ya yi shiru daga nan. Ya ce to amma ko ta shawarar da muka yanke muka taudani in za ka karɓa. Ya ce menene baba? Ai kai yanzu ba ne wurina. Ya ce kanwata wance. Ya ce na santa, ai tana zuwa mu gaisa. Sai ya ce to mun mata magana, ita ta ce ita ta yadda ba matsala a yi da ita in kai ka yadda. Ya ce ita ta ce ta yadda, aka ce ta yadda. Ta yadda baba? Ya ce tunda ta yadda ni ma na yadda, abinda kuka zaɓa man yayi, tunda ta yadda ni ma na yadda. Ni dama abinda nike nema wadda za ta so ni da gaske, tunda ko ta yadda ba komi, kada a daga daurin aure, a zo a daura shi rana abin nan ɗin nan za a kawo komi na a nata yanzu. Ce shikenan, mun gode, mun gode. Ce ni ke da godiya baba, ni ke da godiya. Malam Sani ranar daurin aure ba sai ya zo da sifar shi ta gaske ba, har da masu algaita suka fito ana bu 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 bu. A'a, suka riga shi zuwa, aka ga dakare ya fito, dakare ya fito daga cikin wata irin dandame mai, aka ce a'a ai shi to har ma da naɗi shi ma ranar, har da naɗi, ashe har da naɗi, har da saro, ban da kuɗi, har da naɗi. Aka ce inna lillahi wa inna, ha ba sai suka gashi kuma ba maman su ɗaya ba, ita wannan ta can ɗakin ce, wannan ta can ɗakin ce. Ha ba malam, da ita da uwarta ba sai suka yi ɗaka ba suna cewa jifa aka yi mana, jifa aka yi mana, jifa, wai jifa aka yi masu. Wai an masu jifa ne a gaje. Eh?
Eh to dama ba idan robu da ba ko jifa ce ko ta ina ta zo jifa ba dai ta faɗo ba shi ke. Daga zo ɗauka amarya mala ya ce kawai ka mutu aka jera motoci ba latif wanda suke zuwa duk inda zai motsa kawai sai a tattare shi. Ashe wani gwanki ne su ba su sani ba. Da yadda suka gano ba kawai tawo shi haka nan kawai sabo ya mota shi tawo shi kawai aje ta wani wuri ya gangaro da kafa a ce a'a shi ko wancan goga na kamalan sani aka ce to fito, ya ce a gida za a fito ya ɓace. To tana nan yanzu inda ba kwanan nan ta samu wani ba ita ba, amma dai kam kawai yanzu wannan ci raunin da aka yi mata ai ba sa'a ba sai an samu illa. To kaji ba sa ɓoyewa. Rufin asiri kuma shine abun nan ba abun nan ba ne. Wani da yawa za a kalli wani wurin ai tsammanin in an je watakila daɗi za a ci kwakwa ake ci, wani talakan ma an fi morewa a gidan shi. Wallahi wani an fi morewa a gidan shi, wani himman nan tashi mai ƙoƙari ce sai ya yi himman da sai ya riƙa faranta ma matai rai. Wani kaumalin aka taba shi tsiya za a yi, ga kuɗi kamar za su kashe shi, wani kuɗin ma na lukudi ne shi kan shi in aka ɗauka aka sai mai koko da ƙosai sai ya yi kuka. Sai ce shi wallahi in za a sai mai koko da ƙosai a sa siga daga yau Allah ya isa in dai da kuɗin shi ne. To wannan aka auro shi wala tari eh ɗauwa ɗau to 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 yau ala guburo bai zo ba dai ko a to sai gobe yau kala dukan ɗan murna ina ɗan murna ɗaya kai ba ɗan murna ba ne na to kai kan mai jan riga ina kai na san garin ku ina ne kai ina wani ina ka samu Borno kai can gidan ku a to kaga QS ta gefe yau ya gaba fulatani ne wasu faɗa yana ta dariya shi ba ko babu ka ji abin da ya ce ba. Ya ce ɗan Borno ne mai kuɗi, wai mai kuɗi ne ɗan Borno. Aka ce to ɗan Borno yana ciwon ciki, aka ce a so mai kanwa, a so mai kanwa cikin kuɗi shi ya ce
Yana sai da kanwan ne.
To.
Aka ce a mai kanwan, ya ce babu, ta kare. Za ka ce to ga ₦20 a so mai, sai ce ta sai da wani akwai ta.
To ka zan da ala guburo da ne ala guburo amma ga wala lashe kusa wala a wala ga wala Salisu ana ai ba ku sako kaje ga ɗan Borno. Wai ɗan Borno cike shi da ciwo, aka ce kai gaskiya mun samu yadda za mu kwaɗi ɗan Borno yanzu duk wanda ya taɓa ni ce kai ɗan Borno ya shiru ina da maganin ka. An ce ɗan Borno ta yi ciwon ciki kuma gashi tana sai da kanwa, aka ce to ɗan Borno a ɗebo kanwa a jiƙa ma ba da kasha, ya ce in dai ya ce ta ƙare babu, wai ba kanwa a jiƙa mai ya sha cikin kuɗin shi ina. Aka ce to ga ₦20 a sawo ma, ya ce a in dai ta sayarwa ce akwai a nan. A jika ta ɗan Borno, kaga ɗan Borno wala salisu ku ba kun ba gobe ku ba kuna da yawa ba ku ce Fulani sun yi kaza har da wanda ba a yi ba ba ku iya yi faɗi ba yi ku ƙara masu ku ba gobe ɗan Borno. Amma dai yau faifan da ɗan Borno ne a isan masu da shi su ji. To mai kuɗin lukudi masifa ne, akwai su da yawa mun san su. Wani irin wanda wani zaka ga ana labarinsa ga kuɗinsa, wani tun da ya fara kai kuɗi banki bai taɓa zuwa ma ya ansa ba balle ya san ko nawa ne, amma kuma a cire wani abu ciki a sai mai wani abu ba zai kuka ma zai yi. Yadi bai wuce wannan ɗan China nan kullun shi zai ta sawa ya shara ya zauna ƙofar gida ya zaman shi, in ka zo in ma baka san shi ba sai ka bashi sadaka. Kuma yana da maƙudan kuɗi da abun nan, in aka ɗauka aka sai mai wani abu ya ta kuka. To kaga wannan aka auro shi an auro masifa. Kaga akwai kuɗi amma a banza, kuɗin lukudi ne. To saboda haka ko kuma abun nan, ko kuma ya riƙa auna muku shinkafa ga kuɗi. Na gaya maku nan ba wannan abun nan waƙi ne dan oganmu ne a ofis muna magana da shi wata rana yake ce man kai mu wajen mu akwai ya ce ‘yar uwarsa yanzu suka je suka yi shari'a cikin wannan satin, har shari'an nan dai an kai ga dai kai auren nan da wuya bai ba rabu ba, saboda mijinta yana da wadata ba ‘yar kaɗan ba, abinci sto yake da shi a gida, amma ya tashi fita sai ya ɗebo abincin da ya ga dama ya ce a dafa, sai ya kulle sauran a sto, ya ce a da rana a dafa shinkafa da man gyaɗa da yaji, ya ba su 500, matan su uku ne ga yara da yawa. Da safe kuma ya ce za a sha koko da ƙosai da siga, Amma ba za a haɗa ma mutum duka biyu ba. In za ka sha koko, kofi ɗaya ne za a baka. In akwai da siga za ka sha, ba za a baka ƙosai ba. In ba za ka ci da siga ba, a baka ƙosai uku. Su masu ƙosan haka za su ɗiba, su yaran gida haka za a ba kowa kofi ɗaya da ƙosai uku, ko kuma da siga ba ƙosai. Sai dai yaro ya canza, yau in ya ci da ƙosai, gobe ya sha da siga, amma ba a haɗa ma biyu. Da daddare a yi tuwo da wake, shi a miyan a sa wake. Saboda haka su nama suna ganin shi ne ranar sallah babba da ranar sallah karama. In ba ka dan ba an gama ci. Shi ko je kasuwa baya cin abincin gidan shi, sai ya ci da safe, ya je kasuwa ya sha, ya ci kwai da abin nan da shayinsa, a fasa masa kwai ya ci. Da daddare in ya dawo, in zai da rana ya ci shinkafa da salad da kaza a kasuwa. In ya dawo da yamma ya sa a ji a fasa mai kwai da gwangwanin madara ya shanye. Gaban wanda yake ɗakin ta zai ɗauko ya aika a so mai ta kurɓa ya ce kun san wani abu, shi mai nema in baya ci sosai sai dai a nemo shi. Shi yasa nike yin wannan aikin bana baku. To kaji, to shine da aka je matan aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, aka kwantar da ita kawai ya ƙi zuwa, aka matsa ta tana fa kwance asibiti sai aika da 2000. To kaji abin da ya tado da faɗa. Dama ana wancan, sannan yanzu kuma ka aiko da 2000. To 2000 ba mu sani ba ko na wannan abun syringe ne, ko na audugan ne, ko na panadol ne, ba mu san ko me na 2000 ba. Don ko kati ko consult ko buɗe kati za a yanzu a wata asibitin ba 2000 ba ne buɗe sabon kati. To saboda haka shine nan ai khassan, ai saboda haka shi wannan ai wal muradu ai anna himmatal abdi idza ta'allaqat, na tsallake ko, ai la yatamalaku sahibuha wa la yaltafitu anha, ba zai mamaye mai abun bai wajen nema, sannan shi kuma ba zai kau da kai daga abun ba, ko da yaushe yana nan yana ta yi. Wal muradu anna himmatal abdi idza ta'allaqat bil haqqi ta'ala taliban ay talaban sadiqan khalisan mahdan, fatilka hiya al himmatul aliya. Abinda dai ake so a gane nan, anna himmatal abdi, himman bawa, idza ta'allaqat bil haqqi ta'ala, inda ya shafi ɓangaren Allah ne tabaraka wa ta'ala, to za ta zama wannan talaban ne sadiqan, zai zama nema ne mutum zai yi nema na gaske, haikan tukuru da gaskiya, khalisan mahdan, sannan kuma yana neman shi tsantsa ne, babu wani gaure a ciki. Wa tilka hiya himma al-aliya, wannan ita ce himma madaukakiya, allati la yatamalaku abin nan ba, ai shine sahibuha, wanda mai ita ai la yaqdiru, ba zai iya komawa ya sako-sako ba, zai tsamba baya yin wani abu wanda zai nuna baya baya da ita. Ai la yaqdiru ala al-muhlati, ba zai yi jinkiri akan ta ba, wala yatamalaku sabruhu li ghalabati sultanihi alai, sannan kuma ba zai bari ba ya kasa yin haƙuri akan wannan, li ghalabati sultanihi alaihi, saboda yana da cikakken iko akan wannan da dalili. Wa shiddatu ilzamiha iyyahu bi talabil maqsudi, sannan kuma ga tsananin yanda zai nace ma abun saboda neman abun da yake so, don haka baya wasa da wannan. Wala yaltafitu anha ay ila ma siwa akamiha, ba zai juya daga gare ta ba har ya kallo wani abun da zai sa bai yi ta da kyau ba. Misali wannan abun da yake so ya tsaya yana sako-sako har ya kalli wani abu da wannan zai sulle masa, ba zai yi ba. Zai tsaya ya dage ya cije kullum, in abun ya taso nan zai kai hannu ya fara roƙo. Wa sahibu hadhihi alhimma sari'un wusuluhu wa zufrihi bi matlubihi. Mai irin wannan himman, duk wanda ya himma kamar haka, to nan da nan zaka ga ya isa inda yake so ya je, sannan kuma nan da nan zaka ga ya samu abin da yake nema. Malam ta'aqquhu al-awaiq, matuƙar wani tarnaki a hanya bai tare shi ba. In dai ba ya samu wani obstacle a hanya, wata matsala ta tare shi ba, nan da nan zaka ga ya samu. Wa taqtahu al-alaiq, ko kuma wani abu wanda zai iya saka ya samu ya yanke mai hanya, wani abu da zai datse hanyar tafiyan ya datse mai hanya. Wannan in an yi haka shi kamar shine mai himma. Ya fito ko? Wallahu alam. Qala sha'ir wa ma ana baluhumul kabir wala tifl, ko wa ma ana baluhum al kabir. Na'am, kace me? Kai naka yafi daidai, karanto mun muji. Eh, wa ma ana bil hammil kabiri ko wala tifli, wato shi wa ma ana bil ham, shi ni wato game da abin da ya shafi himma, ni ba babba ba ne ba ƙarami ba ne, wala tifli, Idan dai himma ne, ba ruwana da maganan babba abu ko ƙarami ne, abun nan zan tashi in dai wannan ne. Kai, gaskiya yayi kyau. Saboda haka shi idan an zo wajen maganan himma, shi ba babba ba ne, shi ba yaro ba ne. Kawai abin da ake kallo, yaya ka cije ka dage kawai. Shi ba ruwan shi da wannan. Dan haka in ya tashi neman babban abu ko ya tashi neman babban ƙarami, kawai abin da ake kallo himma, kawai ka dage ka yi abin nan din da ya kamata. Qala Ibn al-Qayyim: sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ji Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yana cewa, rahimahullahu ta'ala, yaqulu fi ba'd al-athar al-ilahiyya, a wasu hadisai irin waɗanda ake ce masa hadisul qudusi kenan, irin su yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa: inni la anzuru kalamal hakim, inni la anzuru kalamal hakim wa inna ma anzuru ila himmatihi. Ni ba ina lura da maganan mai wayo ba ne wanda zai faɗi tsari, ya dinga tsari, ya dinga tsari, ya ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ni kawai ina lura ne da himman wanda ya fara ko wanda ya taso yana yi, ba dogon turai kai ta maganganu. Shi yasa wani kawai zaka ji ya ce shi he believes in action. Kawai ya gami kai, ba kawai surutu ba, ka zuba dogon turanci ka iya rubutu. Wani ya iya kalma, in ya zuba ma turanci ka kwashi awoyi kana karatun turancin banza, amma duk turanci ne ba aiki, a gama turanci ba aiki. So shi yasa wani sai ce shi ba yawan turanci ba yake so ba. Dan wani lokaci wani ma kai tsaye zai zo yin ma magana, in ka ce kuna so ku yi magana, ya ce shi ba dogon turanci yake so ba. Dogon turancin nan bai da amfani, kawai aiki shine kawai action ka yi. Shi yasa wani ma sai ya zo in za ku yi magana da shi ya ce shi baya son dogon magana. Yes, no mai sauƙi tafi yes mai wahala. Doguwar yes kawai, yes, yes, yes har a yadda kai. Gara no wanda zai sa ka ƙi zuwa ma wurin balle a yar. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Ka je ka bi yes, doguwar yes ka gani, sai ta an kai ka an baro. Amma no mai sauƙi ta isa ka nemi wata mafita. In ka ji ta katuwan no ce, capital no, shikenan. Wani zai nuna ma ba zai ba, in ya ce no ka ƙara maimaita ce kai capital no, ba ƙarama ba ma, ka sani dan ka san kaga ba ka huta ba. Wanda zai ma yes da ƙaraman da babban ai ta yes, yes, yes fa shirmen banza ne. Saboda haka na ake cewa ni ba na lura da maganan mai hikima, abin da nike luruwa himmansa, me ya himmantu zai yi. Wa qala al-Jurjani: alhammu huwa, in an ce hammu, huwa aqdul qalbi ala fi'li shay'in qabla an yaf'al ko an yuf'al, shine a ƙulla zuciya akan za a aikata abu kafin a aikata, min khairin aw sharri, na alkhairi ne ko na sharri. Wal himmatu ay tawajjuhul qalbu wa qasdihi bi jami'i quwahu. Shi kuma an ce himma, in an ce himma to tunda wancan hammu ne. Wal himmatu, ita ko himma, tawajjuhul qalbi, shine a fuskantar da zuciya, wa qasdihi, da nufin zuciyan, bi jami'i quwahu, da dukkan ƙarfin da yake da shi, ar-ruhaniya, ila jambil haqqi, irin na rai a juyar da shi zuwa ga gaskiya, li husuli al-kamal lahu wa li ghairihi, saboda mutum ya samu kamala ga wannan ran ko ga wannan zuciyan, ga kanshi ko ga waninsa. Wa qala al-adib Sayyid Qutb, wannan malami Sayyid Qutb yake cewa: akhi famdi la taltafit lil wara'i tariquka qad ay khaddabathu ad-dima'u wala taltafit hunaka aw hunak, ay huna ha huna aw hunaka, wala tatatalla li ghairi samai. Yake cewa akhi, ya kai dan uwana, famdi, ci gaba kawai ga abin da ka sa gaba, la taltafit lil wara'i, kada ka riƙa waigen baya, tariquka qad haddabathu dima, khaddabathu dima, ya ce ai hanyanka ai jini ya riga ya damalmala ta kawai, kama a ce kai ƙunshi, hanyar da kake ma an mata ƙunshi da jini, ko ina jini ne kawai, daba taba ta riga ta yi jini. Tunda ko hanyar ka ko ina jini ne, akwai hadarori zai hana ka tafiya, ka mu tafiya ka kawai. Wala taltafit ha huna, kada ka kalli nan, wa hunaka, da can, ka daina kalle kalle kawai, kama hanyanka. Wala tattali, kada ka riƙa daga kanka kana kallon wani wuri, ligairi sama'i, in ba sama ba, koko abin da zai daga ka sama. Ka koma unzur uluwal himma li Sheikh Muhammad Ismail al-Aqidat lit-Thurathi, wannan shine abun nan dinsa ya fito ko. To ina ganin wata ila a kwana nan Darajatul himma, matakan himman guda nawa ne, su za mu hau mu gani. An dai muƙaddima, fassarar himman ce kawai yau na cinye lokacin anan, an cinye an ji fassarar himma. In qaddara Allahu lana albaqa, za mu ji himma, matakan himma guda nawa ne. Matakai uku ne na himmuwa, ga sunan za a yi bayani a kansu in qaddara Allahu lana albaqa. Sai littafin mu ko to kai ka san wasu ba su san yadda aka yi ba ko kai na gaji da maimai amma na'am talhisi abin na nawa ne ma yau 30. To gashi nan dai aladisi, kamar yadda ne bayani jiya, malamin kamar yadda ya a muƙaddimansa ya yi magana akan cewa kada wasu su damu su kalli addinin. Na farko hadisan wanda suke magana akan fada'il amal, za a iya samun wasu suna da abun nan, kuma sannan abin da ake so dai a tabbatar da tunda akwai hadisan nan, akwai sahihai, akwai hasan, akwai kaza, dukansu za a gani a muƙaddimar littafin. To ana so ne a tattara su duka a dai nuna cewa tabbas lalle wannan kalma ta la ilaha illallah tana da ghayatu ahammiya a rayuwar mutum da kuma bayan ya ba wannan gidan. To saboda haka ake tattara ƙarfin duka a faɗi akan waɗannan. Kada wasu su koma duk wanda aka faɗi su koma ba shi suke kallo ba, su koma su ce ai hadithin nan akwai kaza ciki. Eh, ko ma farkon littafin yayi muqaddima duk yayi bayanin abin da yake magana cikin nan wurin. Saboda haka mutum shi yasa ake so in har ka san zaka yi magana kan littafin to ka nemi littafin ka riƙe, saboda in ka je ka aje a cikin kayanka radda wata magana ta taso kana da abin da zaka faɗi, ba wuri na za a dawo ba. Ya fito? Alhadithu thalith wa thalathun an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la ilaha illallah nisful mizan walhamdulillahi tamla'uhu. Yace la ilaha illallah ita ce kamar rabin ma'auni, in aka ɗauke ta aka sama a cikin ma'auni to kamar ta kwashe rabi, sannan walhamdulillah sai ta cika ma sauran kawai, an gama kenan. Wannan akwai ɗan sharhi da yayi wanda zai ƙara bayanin abun. Yace wa zahiruhu wa zahiru annahu idza ata Allah bi la ilaha illallah. Aka ce zahirin hadisin shine idan mutum ya zo wurin Allah da wannan kalma la ilaha illallah bai bata ta ba, imtala'a nisful mizan, sai ma'aunin sa rabi ya cika. Fa idza ata ma'aha bilhamdulillah, idan ya zo kuma da alhamdulillah bayan nan, imtala'at, shikenan sai ya cika. Li annal murada ziyadatu fadlil hamdi lillahi ala la ilaha illallah, ana nufin ƙarin falala na wannan alhamdulillahin nan akan la ilaha illallah. Ita tana da wani ƙari na cewa da kace alhamdulillah bayan ka ce la ilaha illallah an ƙara. Shi yasa ake cewa in ka zo wani lokaci subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Waɗannan kalmomin guda huɗu babu kalmomin da Allah ya fi so kamar su. Faɗin wannan kalmomin daraja ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya samu a rana ya faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, ya fi a bashi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Wannan so huɗu, wannan guda hudun. Wani wuri kuma aka ce su ɗin dai amma da ɗan ƙari, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. A matsamna Muwatta aka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waɗannan su ake ce ma albaqiyatus salihat, wanda za a zo nan mutum ya zo yana ta yin su shi bai sani ba, sai ya je lahira ya ga irin wata lada ta fita hankali, in akwai fita hankali ma mutum ya ta mamaki wannan nawa ne a ce nashi ne, duk daga can ya taro su saboda faɗin wannan. Na haka dai shawara shine mutum ko ba za ka kiyayi hira ba gaba ɗaya to ka rage ta, kuma ya zama sauƙin inda ka rage wannan abun ka ba dama, wannan sauran lokacin da ka rage na hira to ya zama wannan kalmomin ka ba sauran lokacin, ba kuma ka tafi bacci a banza ba. Ka rage hira saboda waɗannan kalmomin, saboda ka samu ka yawaita yawansu, ka tara da yawa. Kuma in ka auna ka ga shekarunka, da in kana cin awa ɗaya wurin hira, don sai ka lissafa shekarunka ka ga nawa ne. Idan ka san shekara ka 20, ci gaba da cin awa ɗaya, ai zai iya yiwuwa kana da shekara 40 saura.
Ko kuma kana da wannan 50 saura. Amma in kaga ka ci 40 kuma ka ci gaba da cin awa 1 wurin hira, to ka yi ma kanka asara. Sai ka rage daga nan, ko ka koma minti 30, ko ka koma kaza. In ka ci 50 ko ka ci 60, to sai ka koma kuma yanzu lumfashin ka ma kana kyaman ka bashi ya wuce a banza. Ya fito. To wa huwa aw huwa zahiru li'an aw huwa zahiru li'anna bi la ilaha illallah ata bi kalimati tauhid. In mutum ya ce la ilaha illallah, ya zo da kalmar tauhidi ne. Fa idza qala al muwahhid alhamdulillah, idan wanda ke kadaita Allah ko ya ce alhamdulillah, kana zalika naw'an min shukrihi, kaman ya gode kenan, ya gode ma subhanahu wataala, ya ce kenan yayi godiya min abdin muwahhidin, godiya ce daga bawa mai kadaita Allah. Fa kathara zalika sha'an alhamdulillah, sai wannan ya ƙara yawaita aikin alhamdulillah, fa mala'at wa sayati ma yunasibuhu wallahu wa rasuluhu a'lam. Wannan an ɗan yi bayani ne dan ya ƙara fitowa. Alhadithu rabi wa thalathun an Zaid bin Arqam, an samo daga Zaidu dan Arqam, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tazalu la ilaha illa Allah tahjubu ghadabar rabbi anin nasi ma lam yubalu ma dhahaba min dinihim idha salahat lahum dunyahum. Ko fa idha qaluha qila kadhabtum lastum min ahliha. Yace ita wannan kalman abun nan ba, ita wannan kalman wato wannan kalma ta la ilaha illallah ba za ta gushe ba, tana tare hushin Allah daga mutane, wato ta tare Allah in yayi fushi ba zai samu mutane ba, matukan mutane ba su kai lokacin da za a ce ba su damu da abin da ya tafi na addinin su ba. In suka koma suka ga su ba ruwansu kawai, sun koma ba wani abu, wato duniya ta yi masu kyau, suka koma suna kallon duniyan nan ba ruwansu yanzu da maganar addininsu, to daga nan za ta koma ba ta yi masu amfani la ilaha illallah su ta faɗi. Fa idza qaluha, idan suka kai ga wannan lokacin ko sun faɗi kalman ma, qila kadhabtum lastum min ahliha, sai a ce ƙarya kuke, ai ko yanzu ba mutanen ta ba ne, kun riga kun yi watsi da ita saboda duniya. Amma in dai mutane ba su koma 'yan duniya ba kuma suna ta cewa la ilaha illallah, to zai riƙa tare masu fushin Allah. In Allah ya yi fushi ya ga bayinsa na faɗin wannan, kamar yadda can tun a risala muka karanta cewa fa inna ta'limas auladi ko as-sighar li kitabillah yutfi'u ghadaballah. Karantar da yara ƙanana ga littafin Allah, a riƙa koya musu suna karanta littafin Allah, Allah ya ji 'yan yara ƙanana na karatun Qur'ani, wannan yana bushe fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ne zai fushi ko zai azaba, ya ga 'yan yara ƙanana na karatun Alƙur'ani, to fushin Allah nan sai ya tafi. To mu kaga yanzu ba ma san ta inda muka bullo mu faɗan bayi, faɗa ne mun yo shi ta nan, mun yo ta nan, ta nan mun kunno wuta faɗa, ta nan mun kunno wuta faɗa da Allah, mu ma san iyaka ba. Al-hadith al-khamis wa thalathun an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la azalu ashfa'u wa ushaffa, bazan gushe ba a lahira ina ceto kuma ana bani ceto, ina nema ana bani ceton, ina yi kuma ina ƙara nema, ina cewa a bani ana kuma bani, hatta aqulu ya rabbi shaffi'ni fi man qala la ilaha illallah, ka bani ceto kawai ga duk wanda ya ce la ilaha illallah kawai ku fitar da shi. Fa yaqulu laysat hadhihi laka wala li ahadin hadha li, ya ce wannan ba taka bace, ba ta kowa bace ma, wannan ni ne zan ɗauki wannan matsayin. Fala yabqa ahadun qala la ilaha illallah illa kharaja minha, daga nan zai zama cikin wuta babu wanda ya ce la ilaha, ba wanda zai rage cikin wanda suka faɗi la ilaha illallah face an fitar da shi daga ciki, ko da da ya sha wahala zai fita wata rana. Alhadisu sadith wa thalathun an Anas قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال لا إله إلا الله تمنع من قالها حتى يستخفوا بها. Ita wannan kalma ta la ilaha illallah ba za ta gushe ba tana amfanin mai faɗinta hatta yastakhiffu biha, har sai ya kai ga mutane sun rena ta, sun ɗauke ta bata da muhimmanci. Idan ta kai ga bata da muhimmanci abu ya lalace kuma. Wal istighfafu biha, wato abin da ake nufi kuma da rena kalman shine an yazhara al'amalu bil ma'asi wala yankiruhu wala yughayyiruhu, shine ya zama yau an bayyana ana sabo, ko ta ina sabo, ko ta ina sabo, Mutane ba sa nuna kyamar wannan saban kuma ba sa himman canza shi. To kaga ko ai yanzu ya aka gani a ya rera ta din kenan. A ce yau gashi nan ana ganin sabo, mutane sai su kauda kansu, ce kai ƙyale su, ba maganan su nuna damuwansu, ba maganan su nuna ya za a yi a canza wannan ɓanna. To wannan in an zo nan shine ba za ta yi aiki ba. Alhadisu sabi wal arba wa thalathun an Anas ay radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la yazalu qawlu la ilaha illa Allah yadfa'u sukhta Allah anil ibad hatta idha nazalu bi manzilin ya yubaluna ma naqasa min dinihim idha salimat ay lahum dunyahum ko idha sallamat lahum dunyahum faqalu inda dhalika qala Allahu lahum kadhabtum kadhabtum. To mutane ba za su gushe ba, la yazalu qawlu la ilaha illallah yadfa'u sukhtallah, faɗin la ilaha illallah ba zai gushe ba, yana tare fushin Allah, yana tunkuɗe fushin Allah anil ibadi, daga bayi, ya zama na bayi ana tare masa fushin Allah nan, hatta idza nazalu bi manzilin, har sai lokacin da mutane suka samu kansu a wani matsayi, la yubaluna ma naqasa min dinihim, ba su damu da abin da ya ragu na addinin su ba. A ci mutuncin addini, a taɓa addini, amma taɓa Qur'anin da wanda ya zo da Qur'anin gaba ɗaya ba su damu ba. To shikenan, fa idza sallamat ay lahum wannan duniyahum, idan duniyansu ta zo ta kama, sallamat lahum duniyahum, duniyansu ta zo ta yi masa sallama, suka miƙe ta, suka anshe ta su kuma daidai. Faqalu inda zalika, bayan nan sai suka dawo suna cewa la ilaha illallah. Qala Allahu lahum kadhabtum kadhabtum, ƙarya kuke yi, wannan ƙarya kuke, dan haka ba za ta yi muku amfani ba. Allah ka tsare mu. Al-hadithu thamin wa thalathun an Bilal radiyallahu anhu wa fihi al-Minhal bin wannan Khulaifa, munkarul hadith, munkirul hadith ne shi, walakin la yakunu bihi al-hadith mawdu'an sammaina ay sammaya ay wa qad sabaqa ma yu'ayyiduhu. Wannan shi abun nan ne, wannan bayani ne. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Bilal nadi fi nas, kayi shela cikin mutane ka ce masu man qala la ilaha illallah qabla mautihi bi sana, wanda ya ce la ilaha illallah kafin ya mutu ko da shekara ɗaya ne, da khalal janna, aw bi shahrin aw jum'a aw yawmin aw sa'a. Zai iya yiwa shi mai ruwayan ne ya shakka cewa aka yi haka ko haka, a dai nuna mahimmancin faɗin ta, ko mutum yana so kaga sai ya faɗi ko da yaushe, kullum kaga guda nawa ka faɗi. Sai dai kullum muna jaddada maganan nan, ba a face a taru kuma mutane su riƙa yi wani na ansawa yana faɗi ma wani suna ansa ba ko ha a ƙirga. Wannan tsakaninka ne da Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda hadisin can da muka gani, sabon manzon Allah abubuwan nan duka ba baki ba ne wurin su, sun yi sun gani daga manzon Allah, su ma sun aikata an gani. Mun yi magana nan cewa wannan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya taba kawo ziyara gidan wurin Abdullahi bin Mas'ud, ko ya zo ya tarar da shi, sai ya tarar da na Abu Darda ne ko to ala ayyati halin, amma dai kamar Abdullahi bin Mas'ud ne wancan, in dai ba abun ta yama mai tuba ya fi samu Abdullahi bin Mas'ud, to auren mumkin. Sai ya same shi, sai ya ga a cikin masallacin shi mutane sun taru suna yin wannan la ilaha illallah, wani na ansa. Inda ka fara bacci ba kuli, wani sai ka je gida. Yana ta ana cewa la ilaha illallah, wani na ansa, ana cewa la ilaha illallah, wani ana ansa. Shikenan ya zo ya zauna ƙofar gida ya tar ana jiran shi ya fito, sai suka fito. Bayan da ya fito sai suka rungume juna, suka tuna da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi to za su tafi masallaci, me yasa baka shigo ba? Ya ce a na tarar da kowa a waje, ai ni ma gara in tsaya a waje dai har sai ka fito. Yanzu ya fito suka ta, ya ce to na ga wani abu a cikin masallacin nan ana yi, na ga wani yana tsaye yana sa mutane suna cewa la ilaha illallah so kaza su ƙirga, la ilaha illallah a faɗi so kaza a lissafa. Ya ce me yasa da ka gani baka hana su ba? Sai ce na ji tsoro ne kada in hana su abin da watakila kai kana da hujja daga manzon Allah cewa za a iya yin haka nan, shi yasa ban tare su ba, sai ka zo ka gani da kanka, kaga in babu sai ka tare gaban mu muna gani. Ya ce to bari ka gani. Shine ya tafi cikin su ya ce kai, ya ce ku tsaya, wa ya sa ku wannan aikin? Ya ce ai shi Allah ba ruwan shi da ku ƙididdiga mai aikin alkhairin irin wannan, da kowa ya yi nashi.
In har za ku ƙididdiga wani abu ma, zunubin ku ya kamata ku ƙididdiga ku tuba, wannan shine za a gafarta muku. Amma ba ku yin aiki wurin Allah ku lissafa ku yi wannan guda 10 ba ku ladar guda 5 cikakku, Allah zai biya ku. Naka ba sai kun ƙirga ba, ba sai kun sa wani kuma ya zo ya tsaya tsakiya ku yana sa muku kuna yi kuna ansa ba. Da yawa wasu in an yi magana irin waɗannan ana cewa subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata, ce a ashe yanzu sun gane, dama a gane muke. Mu ba mu ba wanda zai zo a musulunci ya ce ma wai faɗin wannan kalmomin ba su da kyau, sai dai wajen yin su ne mu muke cewa a yi su bil kaifiya, yaya manzon Allah ya yi, shi ya koyar da a yi, ya shi ya yi, zuwa ya tara mutane aka sa wani abu aka ce a yi ta ana Allah, amma su koma suna ahin ahin ahin, wane ne ahin? Ko hu a hu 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 huwa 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 huwa, wannan waye ce haka? Huwa huwa, ba a kiran Allah da wannan suna a riƙa cewa huwa huwa, ba a yi. Ko ahin ahin ahin, waye ce haka? To wannan shine mu muke faɗa da shi cewa manzon Allah bai ce ai haka ba, amma cewa subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar la haula wala, duk musulmin duniya ba wanda zai ce wannan bai da kyau, sai dai a mai ƙarya a ce ya ce, amma ƙarya ne, ba inda musulunci ne ba za a ce wannan ba. Haka nan salati da aka ce cewa muke yi a yi salatin da aka jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin annabi wa zai ce? Wani ya zo ya ce wai an ce abin nan wai salati la wai hailala din ne da subhanallahi da Allahu akbar su ne da kuma salatin annabi shine salatin annabi kuke yi? Kun zo salatin wani kuka kirkiro da kanku, kuma kuka ba su wani sharadi, kuka ce ma wanda ya yi shi kaza, wanda ya yi shi kaza. To wannan shine faɗan, amma ba ca muka baya da kyau ba. Ba wanda zai ce ma to ma ya za a yi maka ci nasara ma ba ka yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Addu'a wannan an nuna mana fa in za mu yi ga sharuɗanta, mu yabi Allah, mu kira sunayen Allah, mu yi tawassuli da sunayen shi da sifofin shi, sannan mu yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna daga cikin abin da zai sa ma kai addu'a a karɓa. To akwai wanda zai so ya ce yana addu'a ba a karɓa? Ba ca muka ba su da kyau ba, sai dai a yi mana ƙarya. Amma sai a riƙa cewa wai an ce ba a son salatin annabi, ba a son abin nan. Wasu ma su ce ba ma addu'a, ba ma addu'a, ƙarya ne. To haka abin nan ne. Kuma nan saboda irin wannan za ku ga ana maimaita wani abun, wani abun raddi ne latif ake yi. Ni nike gaya mana nan kusan koyaushe mu maimaita mu ce mun karanta cikin Alwabilus Sayyib cewa ginshiƙin rayuwa ta musulmi ya ci nasara duniya da lahira tana nan ƙarƙashin jigajigan abubuwa guda uku. Na farko, yawan ambaton Allah ko da yaushe, mutum ya yawaita ambaton Allah. Na biyu, yawan karatun littafin Allah Alƙur'ani, mutum ya karanta Ƙur'ani ya tadabburi ya lura da shi, babban alkhairi ne. Na uku, addu'a, mutum ya yawaita addu'a. To kuma sannan a zo a ce mun ce baya da kyau? Kuma addu'an nan muka faɗi sharaɗinta, za ka yabi Allah, za ka yabi Allah kai, sannan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ka faɗi buƙatarka in ka ɗauki wancan martaban ta ɗaya, kai mai salati, sannan ka ƙara jinjina ma Allah, ka ƙara jinjina ma Allah, sannan ka ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Addu'a kana tsakiya. To so da ai ƙarya, to kuma wannan ƙarya kuma wannan mutane su yin abin su. Ya fito ko? Sai ya ce ai in na gaya masu kauƙala idan yattakilu, in na gaya ma mutane haka za su yi zaman su su riƙa ƙin yin aiki. Qala wa in ittakalu, ko sun yi zaman sun ba kai dai ka gaya masu, ka isar masu da sako, wannan babban sako ne. Alhadisu tasa wa thalathun na 39, an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka yana cewa yawmal qiyama qarribu ahla la ilaha illallah min zilli arshi, ya ce ku matso man da waɗanda suke cewa la ilaha illallah su zo su shiga inuwa al'arshi na, fa inni uhibbuhum, domin ina son su. To kun ji wanda yake yawan cewa la ilaha illallah, idan an zo lahira za a ce a matso da su, irin su da shi da masu kama da shi, ku matso da su su zo su shiga cikin inuwa al'arshi don kar su ji rana. Saboda haka waɗannan ina son su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Na 40 sai mu tsaya nan. An Ali bin Abi Talib radiyallahu an Ali radiyallahu anhu karrama wa karrama Allah wajahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina azabi. Yace la ilaha illa Allah Kaman wani katangaggen wuri na ne na kariya, kaman wani gida ne ko wani gari katangagge mai katangan ƙarfe, ba a iya shiga ciki a kamo mutum. Wanda duk ya riga ya shige cikin wannan wurin, to ya lamunta daga azaba ta, ba za a yi mai azaba ba. Ya fito ko? To haka nan ya isa yau, yau na tsaya nan. Al-hadith al-hadi wal arba'un. To saboda haka waɗannan su ne, kamar yadda aka ce tunatarwa ne, tun zai samu littafin ya karanta sharhin da bayanan da aka yi na muƙaddima, sai kuma ya koma cikin wancan na asali ya zama mutum yana da shi. Wannan shi kaman wajiz ne na wancan. Muna fata Allah, sai dai kuma mai wannan fa ya girmi wancan ko? Don wannan shi ya, wannan ya mutu ma a lokacin shekara ma bata kai hijira bata kai 1000 ba, 994 ya bar duniya. Yanzu yana da wajen shekara 500 kenan da wani abu ko? Da barin duniya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa'i wal fuqara'i wal ghuraba'i wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina wa ala sa'iril muslimin al-muwahhidin fi kulli makan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا. وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.